Sunana Ambassador Ibrahim Waiya, wanda yake jagorantar zauren sa ido akan yadda zaɓe na gwamna da kuma na 'yan majalisu yake gudana a yau 18 ga watan Maris shekara ta 2023. To, hankalinmu ya fi karkatuwa, ko da yake ba yau muka fara ba, mun sa ido akan abin da ya faru a wancan zaɓen na wato 25 ga watan Fabrairu wanda aka yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya. Amma duka hankalin ya fi karkatuwa akan abubuwa kamar huɗu zuwa biyar. Na ɗaya, batun tabbatar da cewa hukumar zaɓe ta kai kayan aiki, wato kayan zaɓe, a dukkanin rumfunan zaɓe a kan lokaci, sannan an fara zaɓuɓɓuka a kan lokaci, sannan kuma na'ura ta BVAS da aka ce za a amfani da ita, shin hukumar zaɓe ta tabbatar da cewa ta yi amfani da su wajen gudanar da zaɓe? Sannan sai kuma ɗabi'ar jami'an tsaro a wajen gudanar da zaɓe da kuma kai su da tabbacin cewa akwai su a ko'ina a dukkanin rumfuna na zaɓe don tabbatar da tsaro na al'umma. Sannan na uku, su kansu fitowar mutane na wannan zaɓen. Sannan na huɗu, sai maganar kuma shin akwai matsaloli irin na siyan ƙuri'u, ma'ana na jan hankalin wato masu zaɓe ta hanyar jan hankalinsu su zaɓi wata jam'iyya ta hanyar ba su wani abu ko kuɗi ko wani abu wanda yake ba na kuɗi ba. Wannan kusan. Sannan akwai fuska ta kuma cin zarafi na ɗan adam a lokacin da ake gudanar da dukkan zaɓen nan, ko an samu irin wannan akasin ko ba a samu ba. To, waɗannan suna cikin gaskiya. Sannan na ƙarshe wataƙila wanda yake shi ma muhimmi shine batun mutane masu buƙata ta musamman. Wane tanadi aka yi musu na yadda za su iya gudanar da zaɓen su? Domin a ƙa'ida na zaɓe, kamar yadda dokar zaɓe ta samar ko kuma wato tsari na gudanar da zaɓe samar na ita hukumar zaɓe, shine za a yi wa mutane masu buƙata ta musamman tanadi na musamman wanda zai ba su dama su yi zaɓe, ba za su bi layi ba. Wanda suke masu larura irin na wato fata, za a ba su gilashi da za su saka, duka irin waɗannan abubuwa. Sannan ba za a kai wato akwati na zaɓe ba waje mai tudu inda zai iya yi musu wahala su iya. To, duka waɗannan abubuwa ne da muke kalla kuma muke samun rahotanni yanzu a kai. To, wannan karan dai alhamdulillah gaskiya an samu rahotanni na ƙarfafa zuciya, musamman abin da ya shafi su rawa ta hukumar zaɓe. Sun kai kaya a kan kari na zaɓe, kuma gaskiya abin alfahari ne wannan. Wannan karan ba a samu wannan matsalolin da yawa ba kamar wancan karan. Wannan an samu sauƙin wannan matsalolin, kuma mun yaba da abin da suka yi na kai kaya wajen zaɓe tun daga mataki na ƙaramar hukuma zuwa wajen rumfunan zaɓe, sannan kuma da fara zaɓen da wuri ko tantance masu zaɓen. Wannan ba a samu matsaloli da yawa da suka nuna cewa ita hukumar zaɓe ta gaza ba gaskiya. Babban ƙalubalen da ya dame mu a yanzu tun da muka zauna duka bai wuce wato matsala ta tashin hankali, wato da kusan ya mamaye duka zaɓen ba a yau. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, domin ba a samu wannan a baya ba. A baya an samu taƙaitakar wato matsaloli na tsaro, amma wannan karan gaskiya an sami wato ɓaraka ta abin da ya shafi abubuwa na tsaro, kuma an samu rigingimu kala-kala da suka shafi tsaro, kuma an sami ɓarkewar rigingimu a wurare daban daban, kuma an sami wato rahotanni da ya nuna 'yan daba na siyasa sun shiga wasu wurare da dama na rumfunan zaɓe, sun ci mutuncin masu zaɓe, sun hana zaɓe, sun fasa akwatuna, sun yaga kayan zaɓe, sannan sun kori mutane. An samu wannan rahotannin daga wurare daban-daban da ba adadi gaskiya. Eh to, misalai ai in na dinga baka gaskiya ba za su ƙirgu ba. A yanzu kai tsaye ba zan iya ce maka ga waje ba, saboda ba na son faɗi wajen da ba haka ba, amma dai zance nake gaya maka gaskiya a gabaki ɗaya rahotannin da muka samu kusan kashi 100, kashi 70 akan matsaloli na tsaro ne, kan matsaloli na banga siyasa, matsaloli na tada hankali ta hanyar 'yan daba, matsaloli na abin da ya shafi ba da cin hanci da rashawa na abin zaɓe, matsaloli na abin da ya shafi wasu 'yan siyasa manya.
Da suke amfani da damar su suke barazanta na wasu, suke kuma yi wa wasu barazanar in ba jam'iyyarsu za su zaɓa ba za su bar su zaɓa. An samu wannan matsalolin da yawa, amma za mu fito da shi ta fuskar rahoto, wanda kuma duka inda aka samu wannan za mu sanar har da sunayen ƙananan hukumomin da mazaɓin da rumfunan zaɓen, duka wannan za mu sanar a cikin rahoton. To, shawara dai da muke bayarwa, magana ta gaskiya, wato jami'an tsaro sun sami ƙalubale wannan karan ƙwarai da gaske, kuma akwai buƙatar su tashi tsaye gaskiya, su dage zantse domin tabbacin da suka ba al'ummar jihar Kano cewa za su yi mai yiwuwa su tabbatar da cewa an samu tsaro na dukiya da rayukan mutane, an samu akasi. To, akwai buƙatar su yi maza su ga yadda za su yi su gyara wannan abin don dukkan mutane wato su ɗebe haso daga kan wato abin da suke da shi akan abin da ya shafi hukuma na hukumomi na tsaro. Muna da murna cewa an kawo wa jihar Kano ƙarin jami'an tsaro har da jirgi mai saukar angulu wanda zai sa ido, wanda da muke fatan ko da watakila matsala ta tsaro guda ɗaya ma ba za a samu a Kano ba. To amma gaskiya wannan zaɓen ya mamaye da dukkan wannan matsalolin gaskiya.